Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku wata muhimmiyar hanya wadda in dai ba kai ne ka ba mutum umarni da wayarka ba, babu yadda za a iya ɗauke ta ya iya kiran wani da wayarka. Misali, kamar kana da mata ko kana da budurwa ko kana da aboki. So da yawa akwai lokacin da za ka duba kana da kuɗi a cikin layinka, kawai sai ka ga wannan kuɗin na cikin layinka ya ragu. Ko da an ɗau wayar an yi kiran, za a iya goge wannan kiran da aka yi. Kaga ba za ka gane ba, za ka iya tunanin kamfani ne suke ja ma kuɗi. So mutane suna amfani da wannan hanyar, suna kira da wayar mutum, suna cinye mai kati. So wannan hanyar gaskiya tana da muhimmanci sosai, yana da kyau ka tsaya ka ganta tun daga farko har zuwa ƙarshe. Misali, kamar yanzu ka dawo daga kasuwa, kana da mata, za ka iya sa wannan abin da za mu nuna muku yanzu a cikin wayarka ka ajiye ta. Matarka bata isa ta ɗauka ta kira wani da wannan wayar taka ba. Misali, idan ka je wajen budurwarka, za ka iya bata wayar, za ka iya sa wannan abun, babu yadda za a ta iya kiran wani da wannan wayar taka ko da ka bar mata wayar na 'yan kwanaki. So wannan hanyar in dai ka sa ta, babu yadda za a yi ta kira da wannan layin naka, sai dai ta yi wani amfanin amma ba dai kira ba. Ko aboki shi ma haka, idan wayar tana hannun abokinka na 'yan kwanaki, shi ma za ka iya sa wannan tsarin, babu yadda za a iya kira da wannan layin naka. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai da sosai. Sai ka ba da umarni sannan za a iya ɗaukar wayarka a kira. Kaga babu yadda za a yi a cinye ma kuɗi haka ringa tunanin kamfani ne ko kuma akasin haka. Idan kana so ka ga yadda za a yi da kuma yadda ake sawa ake cirewa, so ka biyo mu daga farkon bidiyon na har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za ka yi da farko, misali za ka zo wajen dialer na kiran wayarka. So mu wannan mai alamar pictures ɗina shine wajen kira na. So sai mu zo mu danna yanzu a kai. Bayan mun danna a kai, so yanzu a nan sai ka zo ka danna a kan wannan alamar da za ta kawo ma lambobi. So abin da za ka yi a nan sai ka zo ka sa star star 33 star, sai ka sa 0000, sai ka sa hash. Bayan ka sa kamar haka *33*00#, sai ka danna. Amma wannan code ɗin iya na layin Airtel ne. Nan gaba insha Allahu za mu kawo muku na layin MTN da kuma Nine Mobile da shi ainihin Glo. So yanzu wannan na Airtel ne muka fara kawo muku saboda shi ne muke da shi a yanzu. So sai ka zo ka danna akan layin Airtel ɗinka. Mu SIM 1 ne layin Airtel ɗinmu, za mu danna. Kamar yanzu mun danna, sai mu jira shi kaɗan. So yanzu gashi nan ya ce mana "Call barring serving was enabled." Gashi nan yanzu ya shiga wannan tsarin. So a yanzu sai mu danna akan OK, sai mu ƙara zuwa mu ƙara dannawa kamar haka, sai mu sa *33, sai mu sa star, sai mu sa 0000, sai mu sa hash, sai mu ƙara tura a layin Airtel ɗinmu kamar haka. So yanzu sai mu ɗan jira shi kaɗan. Bayan mun jira shi kaɗan, zai kawo mana bayanai, ya ce mana "Enable again" da "Enable again". So yanzu sai mu ƙara katsewa kamar haka, sai mu ƙara sa *333, ok, sai mu sa *000, sai mu sa hash. Ok, mun sa 0 ƙwaya uku, so huɗu ne, sai mu sa hash, sai mu ƙara tura a layin Airtel ɗinmu. So yanzu a nan bari ku ga abin da zai sa mana. Kun ga ya ce mana wannan abun ya riga ya yi. So sai dai kuma idan za mu cire shi, yana enable kenan, enable, yana enable. So yanzu a nan sai mu danna akan OK. So yanzu misali bari mu gwada muku kira na wani, so dan ku tabbatar. Kamar yanzu sai mu danna akan wannan lambar. Bayan mun danna kamar haka, sai mu dan jira. Ga nan ta kawo mana zaɓin layukan mu, sai mu danna akan SIM 1. So yanzu bari ku ga abin da za su sa mana. So yanzu ga kira ta ɗauko tafiya. Kun ga sun ce mana "Call barring". So babu yadda za a yi ka kira ko ma wane ne in dai da layin Airtel ne, babu yadda za a yi kiran ya tafi. Ko kuma yanzu mu ƙara gwada akan wannan lambar, gashi nan ita ma za mu ƙara gwadawa. So kun gani ita ma ta katse, kiran ba zai taɓa tafiya ba. In dai za ka yi kiran, kiran babu yadda za a yi tafi. So sai kuma idan ka sa kuma kana so ka yi amfani da shi kai ka kira wani, amma kuma wannan tsari idan ka sa shi, mutum zai iya kiran ka amma kai ba za ka iya kiran shi ba.
So wannan hanyar ba za dai ka iya kiran kowa ba. Misali, ko da wani ne ya karɓi wayarka, ba zai iya kiran kowa ba in dai ka sa wannan tsarin, amma idan wani ne zai iya kiran ka. So idan kuma za ka cire, sai ka zo ka danna akan wannan alamar ta lambobi da yala ɗinmu kenan, sai ka sa hash. Bayan ka sa hash, sai ka sa 33, sai ka sa star, sai ka sa 0000, sai ka sa hash, sai ka zo a kan layin Airtel ɗin naka, sai ka tura. Bayan ka tura a kan layin Airtel ɗinka, sai ka jira. Kun ga anan sun ce mana "Call barring serving has been disabled". Kun gani, mun riga mun cire wannan abin. Sai mu danna OK, sai mu ƙara gwadawa don mu tabbatar shin ya fita. Sai mu sa hash 33 star, sai mu sa 0000, sai mu sa hash, sai mu ƙara danna akan layin Airtel ɗinmu, sai mu jira. Sai mu jira kaɗan. Kun gani, ya ce mana "Call barring has been disabled". So wannan abin ya riga ya fita, babu yadda za a yi ya ci gaba da aiki, sai dai in mun ƙara sawa. To kaga wannan hanyar zaka iya amfani da ita a lokacin da zaka ba matarka ko budurwarka ko abokinka waya, sai ka sa wannan tsarin. Daga zarar wayar ta dawo hannunka, kawai sai ka cire. So kaga babu yadda za a yi ƙaran ma da kuɗin wayarka ko guda nawa ne. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. Wannan ne ƙarshen darasin namu. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, zaka ga wata jan alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.